Abdul Jabbar da Zakzaky abu ɗaya suke karantarwa, in ji wani malami. Wani malami ya kawo ta magana inda ya tabbatar da cewa fitaccen malami kuma shugaban Shi'a wato Sheikh Ibrahim Zakzaky da Abdul Jabbar Nasiru Kabara jirgi ɗaya ne ya ɗauko su, wato akan hanya ɗaya suke kuma ilimi iri ɗaya suke karantarwa. To shi dai Abdul Jabbar kai tsaye bai taɓa cewa shi ɗan Shi'a ba ne, sai dai a wata hira da ya da BBC Hausa ya taɓa cewa bincikensa ya gano masa cewa 'yan Shi'a sun fi Ahlus Sunna gaskiya a kaso mafi rinjaye. Hakika maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacciyar magana ce, domin kuwa ma'aiki ya faɗa cewa a ƙarshen duniya addini zai kasu kaso 73, kuma kaso ɗaya ne a ciki 'yan aljanna, wato kaso 72 'yan wuta ne. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada amsa su wane ne wannan kaso ɗayan, inda ya ce su ne waɗanda suka tsaya akan abin da ni da sahabbaina muke kai. Wato idan kana so ka kasance daga cikin wannan kaso ɗayan 'yan aljanna, to ka tsaya ƙyam akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan kuma kana so ka san asalin menene abin da Annabi da sahabbansa suka rayu a kai, to sai ka je ka zauna a gaban malamai, domin shine matakin farko da zaka kuɓutar da kanka. Shawara kuma da zan baka a matsayinka na ɗalibin ilimi ita ce, duk wata ƙungiyar addini da ka shiga, ka tarar suna aikata wani abu guda ɗaya tal da sunan addini, kuma ka bincika ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba su san da wannan abin ba, to ka tattare kafar wandonka, ka yi bismillah, ka fece daga wannan ƙungiya, ko ma wace ƙungiya ce. To bari dai ku ji jawabin wannan malami da yake cewa jirgi ɗaya ne ɗauko Abdul Jabbar da Zakzaky, wato fahimtar su ɗaya a addini kuma karantarwarsu ma ɗaya.
Malam Abdul Jabbar ke kira shine a fahimci gidan manzon Allah, a yi gidan manzon Allah adalci, a bi umarnin manzon Allah na bin iyalan gidansa. Shine abin da yake, kuma abin da Malam Zakzaky ke kira kenan. Saboda haka abin da aka yi Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah shine ake Malam Abdul Jabbar hafizahullah. Illa dai kawai salo suka sake da usulubi. Sun so ya zama na kenan inda so samu ne da su yadda suke so ne abin da aka yi zare ki za su yi a Kano. To amma sai suka kila in sun yi ba za su iya gamsar da al'umma ba. Yanzu ma sun ji kunya, duk an gano su da su ta ga rana, duk an gano cewa ma a sai siyasa ce. Ganduje yana fashe haushin shi ne na Abdul Jabbar ya ƙi karɓan kuɗi ya rufa masa asirin dala. Ko baka lura ba. Sannan kuma Ganduje ya yi magana, ya yi maganganu da suka bashi ruwa. Yana cewa an ce masu gafara sa sai kawai suka ga ɗan akuya, yanzu sun aika shi mahauta. Chief Security Officer ke faɗin wannan, ya aika wani mahauta. Me ake a mahauta an kai ɗan akuya? Haka ya ce gafara sa sai suka ga ɗan akuya, ya ce sai muka aika shi mahauta. Ko baka lura ba. Ya ce kuma wani mutum ya bunƙasa ya boyaya a Kaduna, mu wannan ba za mu ba su ya bunƙasa ba.
Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba.
Me wannan yake nufi? Tun kamun a je kotu ya kada kansa. So haka ba magana ce ta ana rigima da wani ba, magana ce ta ba a son a ji gaskiyar da Annabi ya bari, illa iyaka. Sun kasa ƙaryata cewa akwai hadisan da suka muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kasa musanta. Ya ce ga su, amma a buɗe a gani sun hana. Itimin sun san akwai. Shine ai wa'annan mushakkikuna, ni ba na ganin laifin su. Imamul Ghazali da kake ganin sa nan, babban malamin sufaye, mushakkik ne. Ya shekaru da yawa yana shakkun me ya kamata ya yi. Ya shiga wannan ƙungiya ya kuri, ya shiga wannan ya kuri, ya shiga wannan ya kuri. Sai da ya samu nutsuwa sannan sai ya nutsu. Da ƙarshe ma bayan ya nutsu ya zurfafa bincike, sai gashi ya koma ɓangaren Ahlul Baiti. Da kuma da haka ya cika. Saboda su wannan ba ni ganin laifin su. Wani ya same ni a ɗalibi ne, ya same ni a gida shekaru kamar 17 ko 20 da suka wuce. Yake ce mani, malam ina da shakku akan komai. Na yi ɗariƙa, na yi ɗariƙoƙi daban-daban. Yanzu kuma ni ɗan izala ne. Yanzu kuma duk ina da shakku, ba wanda na natsu a cikin zuciyata. Sai na fara sai in ga ban da natsuwa. Sai na ce ba kai ka fara ba, Imamul Ghazali da ire-iren ka duk sun yi. Saboda haka yanzu na zo in jaraba ku, na ce to bismillah. Muka fara tattaunawa. To daga dai baya kuma dai ban san ina ya kwana, ko ya gama makaranta ya tafi ne. So akwai mutane irin wannan, mutanen da suka tsaya ba su nan, ba su nan, shakku suke yi, har yau sun kasa samun nutsuwa. Muna fata Allah ba su nutsuwa.
To bayan dai an yanke wa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya a sakamakon zargin da ake masa na cewa yayi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan uwansa wanda suke jini ɗaya kuma yaya a gurinsa, wato Sheikh Qaribullah, yayi magana. Sheikh Qaribullah ya nuna farin cikinsa akan hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar ɗin, inda ya kira ga hukuma da a gaggauta zartar masa da hukuncin kisan da aka yanke masa.
Kai ya zama a cikin wannan hurumin, wanda kuma duk ya fita daga wannan hurumin, ko a ina yake ko daga ina yake, Allah ka san na ku fita daga gare shi, kuma ku shaida duk wanda ya fita daga wannan hurumin da Allah ya gada mana amanarsa, ya wani abu daban, to san zuciyarsa ne, ba aqidan malam Kabar bace, ba aqidan mu bace, ba ra'ayin mu ba ne, ra'ayinsa ne. Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida, kuma ku shaida. Ina ƙara kira ga mahukunta, gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Najeriya da kuma sauran jami'an tsaro da kotunan mu na ƙasan nan, su taimaka su tsaya su ga cewa hukuncin nan da aka ce an zarta akan mutumin nan, a tabbatar da cewa an zartar da shi. Yanzu mun buɗe dandanan mu, mun buɗe kunnuwan mu, muna.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.